مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدسة ومهدستها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu dama muka halarci wannan bigire mai albarka, masallaci mai daraja, masallacin Bilal a wannan gari ta Nyanya Gwandara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, yanda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, muna roƙon Allah, Allah ka ba su lafiya. Mabukata, muna roƙon Allah, Allah ka biya mana bukatunmu. Yau muna 21 Ga watan tara, wata na Ramadan, wanda lissafin hijiran jakadan Allah, maji daɗin Allah, manzon rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yau na da shekara 1400 da kuma shekara 42, ya yi muwafaka da lissafin wata na kalanda, wanda yau muna 3 ga watan biyar, watan da ba a ganin shi, watan lissafin kirdado, watan ɗaukan albashi, wanda shi ma yau muna da lissafin hijiran haihuwar Annabi Isa dan Maryam, ruhin Allah, karmar Allah, na da shekaru 2000 da shekara kuma 21. To na farko muna addu'a wa al'umman wannan anguwa, musamman al'umman wannan masallaci da kewaye, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Yadda suka yi iya ƙoƙari tun daga farkon tafsiri har zuwa yau mun kai na 21, to muna roƙon Allah da mu da su baki ɗaya, Allah ya sa mu a aljanna baki ɗaya. Wa'inda 'yan kwamiti na wannan tafsiri, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu, da sauran al'umma baki ɗaya muna roƙon Allah, Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. To jiya mun saya kan aya ta 51 a cikin Suratul Ghafir, kuma ita ce ayan mu na biyu, suran mu na biyu a wannan shekara. Suratul Ghafir yana karantar da tauhidi. Wannan sura tana karantar da kaɗaita Allah, kuma idan ka riƙe Allah, Allah zai kare ka. Duk yanda wanda ya kangare ya kangare, bai isa ya cutar da kai ba. In kuma Allah ya bashi dama ya cutar da kai, to akwai abin da Allah ya tanada maka. Shi yasa shi lamarin musulmi gaba ɗaya akwai riba. To a nan mun ji yanda Allah Maɗaukakin sarki aya ta 51, inda Allah ke cewa inna lanansuru rasulana. Allah ya ce lallai mu innan fa za mu taimaka wa manzonmu, za mu kare manzonmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wallazina amanu fil hayatid duniya, yanda Allah ya faɗa kenan ko, da wa'inda suka yi imani da wannan manzo tun daga rayuwar duniya, Allah ya ce za mu kare su bin nasarati wal ghalibati ala a'daihim, za mu ba su nasara kuma za mu ba su rinjayi akan abokanan gabansu. Wallahi idan kai imani da Allah ka sai akan addini sau da kafa, duk inda abokin gaba ya fito ba zai ci ma nasara ba. Matukan in kana aikin Allah, matukan idan kana aikin Allah, to insha Allah abokin gaba ba zai ci nasara a kanka ba, kai ne ma da ka yi nasara a kansa. Wannan maganin Allah ne maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa yauma yakumul ashhadu, da kuma ranar da ranar tsayuwa na shaida, abinda ka aikata za a ba da shaida. Wa huwa yawmal qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Al mala'ikatu yansurunahum bi adhan wal hajab. Ana aka ce mala'iku sun wanda za su taimaka wa masu imani. Sa'annan wal ashhadu bi ma'ana rasulu, wa yuqalu hum hafizatu yashhaduna alaihim bima amalu, wanda su mala'iku za su yi shaidan abin da ɗan aljanna ya aikata. Duk abin da ka aikata a duniya na alkhairi, akwai mala'iku masu ba da shaida, mala'ikun rahama. Abin da kuma kai koma bayan haka na sharrin ko na sabon Allah, akwai wasu kuma jinsin mala'iku su ma masu shaidawa. Allah kai mana shaidan ayyukanmu na alkhairi. Ina Allah ke cewa yawma la yanfa'u zalimina ko ma'aziratuhum, ranar tashin alkiyama, ran da kafiri duk uzurin da ya kawo ba zai masa amfani ba. Domin ran tashin alkiyama wanda ya kangare ya saba wa Allah zai kawo uzuri, yana gani kamar zai ci nasara. Allah ya ce wallahi ba zai cimma nasara ba. A ranan duk wani uzurin da mai saɓon Allah zai kawo don ya samu tsira, Allah ya ce wallahi ba zai cimma nasara ba. Rannan ba zai masa amfani ba. Domin abin da ake buƙata a duniya ne ya kamata ka jajirce ka yi aiki wa Allah. Allah ya ce walahum la'anatun, kuma sa'an nan su ‘yan wuta a ranar tashin alkiyama akwai fici na Ubangiji, bi ma'ana akwai sinuwa na Allah ya tabbata a kansu.
Duk wanda Allah ya tsine masa ko kofishin Allah ya tabbata a kansa, haka ko ai ba shi da rahama, ba shi da nasara a wajen Allah. Saboda haka duk abin da aka ce zai kai ga Allah fushi, to mu yi ƙoƙari iya kiyayewa. Walahum su'ul dar, kuma suna da mummunan makoma, mummunan gida aljanna a lahira afwan, suna da mummunan makoma, ita ce wutan jahannama. Ranar tashin alkiyama duk yan wuta idan suka koma ga Allah, babu gidan da ya fi muni a ce da a sa mutum cikin wutan sa'ira, ko a ce cikin wutan sakar, ko cikin wutan lazza, bare a ce wutan jahannama. Ya Allah, muna roƙonka ka sare mu da wannan. Daga cikin abin da Allah bai so shine ka kiyaye. Akwai abin da wasu suna yi kuma gaskiya kuskure ne wajen rashin tauhidi. Za a ga mutum Allah ya bashi yara biyu, uku, huɗu, sai shi yaran sun yi yawa, sai ce wa matan to dole a rage haihuwa. Shi yanzu in ta kuskura ta yi shike a gidan nan, to fa ta zaɓi aurenta. Dan Allah, wannan akwai tauhidi a nan? Wai in yara suka yi yawa, kuɗin makaranta, yanayin tarbiyya da sauransu. Wa ya baka wannan abun? Ba Allah ya baka ba? Allah zai ba. Ai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wallahi Allah bai dora wa rai abin da ba za ta iya ba. Kaga mutum yaransa huɗu ko yara biyar, sai ce wa yara sun yi yawa, ya kamata a dakatar da haihuwan gaba ɗaya. Ita kuma matan ta sha sunna, ta kwankwada sunna a wajen malaman sunna, ita ce a'a, ita ba za ta iya ba. Sai ce to in dai haka ne ko ta zaɓi aurenta. Ya kamata liman ku yi tsayuwan daka wajen fahimtar da al'umma akwai ƙarancin tauhidi. ‘Ya'yan da Allah ya baka, ka san wanda zai riƙe ka? Ka san iya ƙarshen ka? Don Allah ya baka yara huɗu ko yara biyar, kana ce aihuwan ya isa ka, ya yi yawa, ya kamata yanzu a dakatar da haihuwa. Ka san za ka yi rayu da wa'innan yara hudun? Ka san iya kwanakin da Allah ya ba masu? Ba ka sani ba. Ta yiwu wa'innan hudun da Allah ya baka ko biyar inda Allah ya baka, kana ganin su, kana ganin ai su sun ishe ka. Ta yiwu shekarun su, wani in ya kai shekara 18 Allah zai karɓi ransa. Wani sai ya gama jami'a, kana gani yanzu ya samu aiki, Allah sai karɓi ransa. Idan kuma Allah ya ga dama duka sai ka ɗebe su, za ku tafi wani anguwa kawai sai a yi accident sai su mutu, kai kuma sai Allah ya tsirtar da kai. Kuma ka ce iya aihuwan ya ishe ka haka, dukan sun zo sun tafi sun barka. Da ka dinga ce ayya, da na san da ban yi kaza ba. Ka gana dama bai da amfani. Saboda haka duk abin da Allah ya baka ka karɓe shi hannu biyu. Allah ba zai taɓa ɗora maka abin da ba za ka iya shi ba. Abin da yawanci muke samun korafi kenan wurin mata islamiyya. To aka ramaka Allah, mai gidana ya ce shi haihuwa ya ishe shi, in na saki haihuwa a gidansa a bakin aure na. Haka so suke faɗa. Wai in kika sake yin shi a gidan nan, to wallahi to a bakin aurenki. Idan kuma cikin shigo, ya aure ya kare liman, kwaro bai kare ba. To gaskiya mu kiyaye yi mana.
Sai ki zo zai zo sun fara
To in dai iya kan haƙuri haka sai ki sadu da ita. Wai shi damuwansa a je a yi allura ko ta sha ƙwaya na dakatar da haihuwa. Ita kuma taki sai ce to tun da haka ne in ta yi shi a gidan nan a bakin aurenta. Wata da kukanta ta ce abin ya dame ta, mai gidanta ya ce a je a yi allura, ita kuma ta ji an ce bayi da kyau a sha ƙwaya, taki. Ya ce kuma to ko ta zaɓi aurenta ko ta zaɓi a je a yi allura. Ta ce abin ya dame ta yanzu. Sai to yanzu ta zaɓi cewa auren ya kare ko ta bi nashi a saɓa wa Allah. Ni ce mata yanda za a yi yanzu ki je ki samu waliyanku, ko ba haka ba ne? Ki gaya ma waliyinsa a kira ku a zaunar da shi, amma kar ki ce ya sake ki ba, domin kin yi in kika faɗa ka kuma kin yi laifi. Ire-iren su suna nan da yawa. To kaga me faru haka? Karancin tauhidi. Yasa ka ce duk ibadanka wallahi in baka da ilimi akwai matsala. Kaga sai mu koma can wajawazna bi bani isra'ila al-bahra ko fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya musa ij'al lana ilahan kama lahum alihatan qala innakum qala ko innakum qaumun tajhalun. Kaga su banu isra'ila ba sun ga annabin Allah ido da ido, suna magana da annabin Allah, suna tafiye da annabin Allah, sun zaura gaban annabin Allah, an halakar da makiyin Allah a gabansu. Amma saboda akwai jahilci In zaka sun ce a kawo musu wasu allolin bauta. To haka ne mutumin da yake ibada, wallahi in babu ilimi, in babu tauhidi, akwai matsala. Ba wai kai karatu kamar na liman, ka zama malami kamar na liman, ka zama kamar shek wani shek, a'a, ka fahimci addininka. Ba za ta ba zaman ɗaya ba yi ko na zauna ɗaya a ilimin. In ka dama tun da aka bi kana karatu ne har zuwa mutuwanka, ba za ka kai wani karatu ba. To amma ka yi ƙoƙari ka dinga jibancan masu mabota ilimi. Akramaka Allah, ya matsayin alluran nan? Idan yara suka yi, mutum zai iya rage su? Ka yi tambaya an baka sani ba, domin aka ce fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamu. Amma ga mutum ya kafe akan ra'ayinsa, wai 'ya'ya biyu sun ishe shi, 'ya'ya uku sun ishe shi. Da wa yake koyi? Da Yahudu. Ka tambaye sahabai nan, daga mai 'ya'ya 20 sai mai 'ya'ya 30 sai mai 'ya'ya 40 sai mai 'ya'ya 18.
Malam, ko yau da yanzu ma suna kuka wani ba su da yara ƙasa Suna neman yara maza.
Na'am. Ka gani, yanzu ma suna haka. Su ma al-yahudu da suka azasa wannan tsiyan, yanzu suna nadama. To don Allah, me ya amfanin haka? Domin sai na Aliyu, su sai na Usman, wanda yake da yara da yawa, ba mai dukiya ba ne? Yara suna sa talauci. Ai yawan adadin wa'inda suke karkashinka, adadin samunka a wajen Allah. Ga malamai yawanci suna ta magana kai. Saboda haka gaskiya kar mu kai mu yi ta sallah babu tauhidi. Tauhidi yana da ababuwa da yawa wanda in baka gane ba yanzu sai ka fita a musulunci. Yanzu ga misalin da muke ciki yanzu, idan mutum ya waye gari ya ji bai da ko naira, sai ce wannan gwamnati Allah ɗaya ne. Ba haka ba ne? Kuma annabi ce kar ku yadda ku zage shugabanninku, ko da ba musulmai ba ne. Don Allah, yanzu haka muke. Idan wanda ba shi da addini ya zagi gwamnati, wanda bai san hannun hagunsa ba ya zagi gwamnati, kai da kake tinkawan kai musulmi ne, kana da Qur'ani, kai da zagi gwamnati? Ko ba musulmi ba ne, haramun ne zagin su. Inda hali ka je ka musu wa'azi. Idan ba za ka iya zuwa wurin ba, in ka samu wanda yake kusa da su ka gaya masa ya yi musu wa'azi. Haka malum suka fara, suka ce fal mu'minul haqqun ko huwa alladhi yuqaddimu nasihati li ru'saihi wa ikhwanihim wa yad'uhum da'iman ila alkhairi wa la yakhsha fil hadha illa alhaq wa la yaqula illa alhaq walau ala nafsihi. Mumini na ƙwarai shine wanda yana yin nasiha wa shugabanninsa, yana yin nasiha wa 'yan uwansa, yana kiransu ne da'iman ila alkhair, ko yaushe akan aikin alkhairi kiransu. Wala yaksha fi haza illa Allah, bai jin tsoro a da'awansa sai Allah. Wala yaqula illa alhaq, bai faɗa wata magana sai gaskiya, walau ala nafsihi, ko akan sa ne. Domin ba a ce mumini na ƙwarai shine wanda yake tsine wa shugabanninsa ba, ba inda aka faɗa ka. Ko ba musulmi ba ne, kar ka yadda kai tsinuwa. Idan mutum ya ce kai, wannan gwamnati ta zo da talauci, ta sa mun talauci, mai magana in ka tambayi aka ce masa babansa fa, zai ce baban shi matansa huɗu. Ko nawa a babanku? Zai ce su 10 ko su 20, kuma kowa baban ya masa aure. Da me? Watakil da noma ko da kasuwa, daidai wata sana'a. Lokacin babu gwamnati, zai zama su da a gidansu ba sa au, babansu shi ɗaya ne, amma zai noma dawa dami kaza, masara buhu kaza, uban shi ɗaya ba. Yanzu kuma a gidan sun kai uku ko sun kai huɗu, ga baban, ga shi nan, ga kaninsa, ga kanin kaninsa, ga kanin kanin kaninsa, amma shi kamur da sai gagare su a gidan. Me ya jawo haka? Wai ana haihuwa ana rage gona, eh? Wani a ce ana haihuwa ana kara gona, to a ana haihuwa ana rage gona. Sai je shugaban kasa ne je sa kai ce rage gonan. Wallahi kar mai da sai mu bar tauhidi. To shi yasa Allah yake cewa to ranar tashin alkiyama azzalimi, bi ma'ana wanda yake shirka da Allah, yake hada Allah da wani, Allah ya ce a ranar duk uzurin da ya kawo ba zai masa amfani ba, kuma zai kawo uzurin. Duk ɗan wuta in ya ga wutan jahannama kafin ya shiga zai fara kawo uzuri. A ya Allah, abin da ya sa ban yi kaza ba, ka je ga Allah ya ce a a, yawma la yanfa'ul zalimina ma'aziratuhum. Ranan da azzalimi in ya kawo uzurinsa ba za a karɓa masa ba. Allah ya ce bayan haka walahum la'anatun, sa'an nan akwai tsinuwar Allah a kansu. Walahum su'ud dar, kuma da mummunan makoma a wajen Allah. To saboda haka abin da za mu yi, mu kaɗaita Allah. Duk abin da ka rasa, kar ka ɗauki laifin kowa, Allah ne bai baka ba. Abin da ka samu ka ce alhamdulillah, in ma ka rasa ka ce alhamdulillah. Yau idan bai baka ba, gobe zai baka. Wani share ke cewa iza daka rizika yawma fasbir ila gadi wa rubba gadi ya'tika bil arzaki min haythu la tadri wa kaifa takabur fakhr wallahu radika. Yace idan yau ka shiga kuncin rayuwa yau, to kai haƙuri zuwa gobe. Kar ka je kai sata, kar ka je wajen wani boka, kar ka je kai zalunci, kar ka je kai ha'inci. A'a, ka haƙura zuwa gobe. Wa rubba gadin, ubangijin goben nan sai ya tika bil arzaki min haythu la tadri, zai zo maka da arziki ta inda baka tsammani. Wa kaifa takabul fakharu wallahu razika, me yasa kana jin tsoron talauci a halin Allah ne yake azurtawa? Me yasa ba a ce me yasa kana jin tsoron talauci a halin gwamnati ne yake azurtawa ba? Gwamnati na azurtawa? Dan mutum baya azurtawa. Abin da za mu yi, mu nema a wajen Allah. Ka kara ƙoƙari, ka kara neman, Allah ya ga manufanka. In ma sun danne hakin su da kansu, akwai da a zo a baka kana ce a'a kai baka so. Me kake buƙata lokacin a wajensu? Kana bukatan a tattaro ayyukansu na alkhairi a baka kai ka shiga aljanna. Kuma hakan za a yi. Amma idan suna zalunta, muna tsine masu, muna zagin su, muna rage musu wani abu ne ba. Sai ka tashi kai a duniyan baka samu kuɗin ba, sun danne hakinka, amma ka musu tsinuwa, ka zazzage su, an je gaban Allah suna ce su ma musu kadun zagin da kai musu. Kana ce kai ayyuka kadun hakinkan da suka ci, ma ce su ma bi musu kadun zagin sun da kai musu. Ta gane an yi balas kenan. A tashi a duniya baka huta ba, a lahira baka huta ba. Allah ya sauwaka. To shine Allah ya ce walakad ataina Musa, walakad ataina Musa al-huda. Hakika mun ba wa Annabi Musa shiriya. Mun ba shi mene? Mun ba shi shari'a, ya'ani taurati, muka ba shi a taura. Wa ataina Dauda zaburan, muka ba wa annabi Dauda littafin zabura. Allah fa yake magana, yace mun ba wa Annabi Musa littafin a taura, sa'annan annabi Dauda shi kuma muka ba shi littafin zabura. Wa Isa Ibnu Maryam injil, muka ba wa Isa dan Maryam littafin injila. Kuma haka ne ka duba, waye ba su? Allah ne. Allah ya to hakan nan idan ka sai ka duba, wa aurasana bani Isra'ila kitaba, sai muka gadar wa banu Isra'ila littafi. Suka gaje wa Annabi Musa. Saboda aka ce banu Isra'il tun daga kan annabi Yakub, ai shine banu, ai shine Isra'il. Zuriyarsa kuma suna ana kiransu banu Isra'il, tun daga kan annabi Isma'il, afwa, Annabi Ishaq, ai a kan annabi Yakub shine Isra'il, zuwa su annabi wannan Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Daga nan aka fara samu ai Isra'il, Isra'il ko har zuwa su Annabi Musa, su annabi Dauda, su annabi Hudu, su annabi Salih, su annabi Shahib, duwa daga cikin banu Isra'il. Allah ce sai muka gadar da banu Isra'ila littafi, aka dinga samun annabawa a cikinsu, aka dinga ba su littafi daga wannan sai wannan, haka sun gada. Allah ce haka muka yi. Shi yasa aka su banu Isra'ila suna ce ai su jini Annabi Ibrahim ne, ko musulmai suna ce ai Laraba suna ce ai su ma jinin wa? Jinin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ɗaya.
Ya haifi wa? Ya haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail ya haifi ƴaƴaye har zuwa kan wanda ya haifi Annabi Muhammad, har zuwa Annabi Muhammad. Duk daga zuriyan wa? Zuriyan Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma dan wa? Dan Annabi Ibrahim. Larabawa suke cewa ai su ma jinin wa? Annabi Ibrahim. Haka su ma Yahudu, Annabi Yakub shi ya haifi su wa'inna Banu Isra'il. Shi kuma Annabi Yakub ɗa ne ga Annabi Ishaq. Annabi Ishaq kuma ɗa ne ga Annabi wa? Annabi Ibrahim. Kaga sai kaka ɗaya ne, duka an fito gida ɗaya ne. Shine Allah yake cewa sai muka gadar da Banu Isra'ila littafi. Ai anzala ala bani Isra'ila min ba'dihim kitaban ka kitabi Dauda wa Isa. Bayan su Banu Isra'ila wa'innan sun yi daga wannan sai wannan, daga nan sai muka ba wa Annabi Dauda littafi, muka ba wa Annabi Isa littafi. Kaga da kan Annabi Isa Banu Isra'ila sai littafinsa ya tsaya, shari'ansa ya tsaya, aka daina tura annabi daga kan Annabi Isa a ɓangare Banu Isra'il. Amma ɗaukatun daga kan Annabi Yakub har zuwa kan suwaye suwaye zuwa kan Annabi Isa, dukka Banu Isra'il. Wannan ba da yanda aka samu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kar ka ɗauka cewa a'a Laraba me yasa ba a samu da yawa ba. Akwai rahaman da Allah ya yi mana da ya tashi fidda samun annabin ƙarshe, annabin duk duniya, sai aka samu kuma a Larabawa, wanda wannan annabi ya cika gurbin kowane annabi. Wani annabi iya zuriyansa, wani annabi iya garinsa, wani annabi iya kasansa, ko wani annabin ma iya gidansa. Kaga wannan in ya kama shari'a ya tsaya a nan, wannan ma ya zo ya kama ya tsaya a nan, wannan ya zo ya kama ya tsaya nan. Ita shari'a yadda ka san kamar rawun haka take. Idan wannan ya kama a nan ya gusa ya hau sai ya tsaya, Allah zai ɗauki ransa. Wannan in ya kama sai ya gusa ya je sai ya tsaya. Haka Allah yake tabi, yake tabi, yake tabi, sai ya riƙe kuma sauran haka. Ko an sai aka aiki Annabi Muhammad, ina kiransa khatimin nabiyina, shikamakin wa annabawa. Dama ya riƙe sauran haka, da ya kuma sai cika wannan gurbin. Shi manzon ko ina ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai siffa wanda Allah ya yi manzon Allah wanda kai bai maka ba. Akwai daraja wanda Allah ya yi manzon Allah wanda ni bai mani ba. Manzon Allah ha ya wuce wasa mala. In ka sake manzon Allah wallahi kai asara. Kar ka damu da talaucin da ke damunka, kar ka damu da yanda aka sa ku a gaba. Ka ji nan ana fitinan musulmai, nan ana yakan musulmai, nan ana yakan musulmai. Kuma manzon Allah ya faɗa gaskiya, ya ce idan kiyama ya zo kusa, arnan duniya za su sha akan musulmai. Yanzu ka ce ya Rasulullah, a lokacin ba mu da yawa ne. Annabi ya ce a'a, wallahi kuna ɗewa, sai da yawan ku kaman kun rafi ne, ka gusa usaili ko kaman kun rafi. Yayin da idan ruwa ya zo a rafi, za ka zo da su ciyayi musamman kamar ruwan bazara. In ya samu sarkakiya, za ga su wa'innan ciyayin duk sun tsaya a gurin, ruwan sai ya wuce. Da ya ce haka za ku yi. Me ya faru? Annabi ce saboda son duniya kuma da tsoron mutuwa. Yanzu ba hakan ba ne. Mu ɗauka a Najeriya yanda Allah ya ba mu mulki a Najeriya, da mun tsaya akan gaskiya ba ma tsoron mutuwa, ƙarya wani kafir ya mu tsaya a Najeriya. Jihohinmu nawa na arewa? Ba 19 ba? A 19 gwamnoni sun kai biyar wanda ba musulmai ba. Ina ga in muka ce Taraba sai mu ce Benue, sai Plateau, nawa kenan? Uku. Sai na kuma sai Adama yanzu ina Bintiri musulmi ne. Bayan Taraba, Benue, Plateau, ina ne kuma sauran arewa wanda ba musulmai ba? Ko to mu ɗauka an samu nawa kenan na musulmai gwamnoni? 16 ko? Yawwa. To jihohin kudu fa? A arewa ba mu muna da musulmai a gwamnoni ko? Kaman Kwara, To kaga a Yarbawa muna da Kwara ko? Lagos ma mu ne yanzu. Oyo ko? Su ne wanda na wa'incan mutane. To kaga a ɗauka idan muka zo majalisa, a 'yan majalisu nawa muke da su ma? 360 ko 600 ne da 300 da wani abu. Idan ka kasa shi kashi biyu, za ka ɗauki ɗaya da rabi wallahi musulmai ne. Ba haka dai bi ma haka. Idan aka kuma ɓangaren senators hakan ne ma. To amma me yasa ake cin mana fuska? Hubbud duniya wa karihatil maut. Saboda son duniya, a tara duniya, saboda kuma tsoron mutuwa. Su ba wai mu suke jin tsoron mu ba. Ba suna jin tsoron talakawa ba ne ba, suna jin tsoron Yahudawa ne ba. Yanzu yau wani senator in dai fita ya nuna ƙarar shi ba zai yadda a ci zarafin musulmi ba, za ka ji an fara masa kulle kulle, za a kashe shi. Za ka ji suka yi shiru. Dama ba Yahude yana da wannan barazana. Idan yayi barazana sai ce yawwa, ya samu damansa.